Sa
Masha Allah.
Ka gani, ya ce man wahada al-arab, wani na ya haɗa kan Larabawa, hatta sara watirahum, har watirahum wanda yake ɗauke da wani wato ƙyashi da ƙeta, an gane ku? Idza ra'a waladal mawturi, in ya ga ɗan wanda yake jin haushin sa, badalan da ya rama akan da akan abin da uba ya masa, akhahu, sai ya jawo shi mai da shi dan uwa, shine akhahu daga al-akhu ne, kamar da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam akha bainal muhajirina wal ansar. Mun gane wannan?
Allah kuma ya ce wa allafa
Wa allafa baina qulubihim, Allah ya sanya soyayya a cikin zukatansu. To yanzu can kafin zuwa musulunci ga halin su, suna yaƙi, musulunci ya zo ya haɗa su. To ana nan ana nan, musulunci da yana cikin Jaziratul Arab, musulunci ya fara ƙarfi, duk da ke inda musulunci aka fara taimaka mishi a Afirka ne aka fara taimaka ma musulunci bayan Makka, to sai Afirka, tunda musulmi na farko ina suka yi hijira? Sun yi hijira a Habasha, inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ce fa inna biha malikan la yuzlamu indahu ahad. Suka yi hijira ta ɗai, suka yi hijira ta biyu, sannan ta uku ce aka yi a Madina. Mun gane wannan kenan. Wannan shine tarihi kuma ya tabbatar da wannan. Ashe musulunci ya shiga Afirka kafin ya je Madina. Ina fata na fahimta ta.
Habasha.
Kuma sun ce sun yi masallaci a can wannan wurin. Kenan kaga ashe masallacin Habasha ya rige masallacin Madina. Musulmin da a can tunda suna sallah. Ina fata ana fahimta ta. Kenan masallacin da aka gina Afirka na ƙasar Habasha ya rige masallacin Madina, tunda lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bai je a Madina ba. Wannan ba muna faɗa ba ne da muna kishin Afirka, saboda haqa'iq tarihiyya ne. To yanzu daga baya sai musulunci ya fara faɗaɗa. Daga Makka aka taso aka zo Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hijira, musulunci ya fara samun ƙarfi, aka yi yaƙe-yaƙe. Bayan musulunci ya fara ƙarfi, sai musulunci ya fara faɗaɗa a cikin waɗansu yankuna. To shi an ka samu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, qaba'il na Arab sun ka zo suka shiga, daga baya kuma sauran kabilu suka shiga. Sai aka samu waɗanda ba Larabawan ba sun shiga musulunci. Akwai Turkawa al-Atrak, musamman daular Abbasiyya, akwai kuma al-Akrad, Kurdawa, wanda Salahuddin al-Ayyubi cikin su ya fito. Akwai kabilu daban-daban sai suka shiga. Farisawa sun shiga musulunci, su Salman al-Farisi ya shigo, kuma musulunci ya kai Farisa. To sai Turawa suka ga yanzu tunda sun samu ƙarfi, ya za a yi a yaƙi musulunci? Sai suka ce to akwai abubuwa guda biyu. Na farko, akwai ƙabilun da sun shiga musulunci amma dan ya fi ƙarfin su, suna ganin musulunci mamaye su ne yayi. Musamman in ka dibi ɗabi'ar Shi'anci, kullum ana zancen Husaini ba a zancen Hassan. Saboda mi? Saboda Husaini ya armi Farisa. Shi yasa duk mai bakin rawani wai jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na, saboda jikan Husaini ne, tunda Husaini ya armi Farisa. Ba za da wuya ka sun kawo zancen Hassan. Kuma suna amfani da Husaini saboda shi aka kashe, saboda su motso ma mutane wani abu da ya koyi a can cikin tarihi. Su yi amfani da wannan dama. Ina fata ana fahimta ta. To kenan kaga wannan kenan. Kenan yanzu duk kabilu waɗanda suka shiga musulunci, wasu sun shiga musulunci da gaske, wasu kuma suna ganin a'a, abin ya fi ƙarfin su ne, mamaye su aka yi. Kenan wannan hanya ce a yi amfani da wannan kabilancin don a yaƙi addinin musulunci. Mun gane wannan da kyau? Ɗaya kenan. Na biyu, bayan wannan sai kuma su Larabawan sai a nuna musu musuluncin bai da wani muhimmanci gare su, musamman a yanzu. Tunda a lokacin daular Abbasiyya in ka diba an yi samun rikici tsakanin Larabawa da sauran kabilu. Su Bashar bin Burd Farisawa ne, su Abu Nuwas Larabawa Farisawa ne yake so in ce, su Bashar bin Burd Farisawa ne, su Abu Nuwas da sauransu. Sai suna yin waƙe a cikin adab, suna suka zuwa ga Larabawa. Ina fata ana fahimta ta haƙƙa da wannan ta Bashar bin Burd: أعاذل لا أنام على اقتصار ولا ألقى على مولى وجار سأخبر فاخر الأعراب عني وعنه حين بارز للفخار. Muna ganewa wannan kasida yana alfahari ne da kabilarsa ta Farisawa, ai yana nuna hadararsu ta Farisawa ta rige hadarar Larabawa. Kenan don haka su ba za su bi Larabawa ba, Larabawa ba wani abu ne gare su. Ina fata ana fahimta ta. To kaga wannan motsar da rayar da kabilanci ne a sashi cikin addini. Har yana sifanta Larabawa, ai su lokacin da suka yi tasu hadara, suka gina tasu hadara, su Farisawa da Rumawa, ko ba haka ba, tun da lokacin su ne fawa a duniya. Yace Larabawa cikin Sahara suke, ba su da aiki illa korar kusu da shan ruwa a ƙasa. Yace shi yasa in kamar in suna son su sha ruwa, an gane ko su kama kusu, wai tunda kasan Larabawa suna farauta.
Da abin nan da karnuka misali, yace sai a ga Balarabe da kare suna da gangantu, ana gudu tsere ya kure, za a sha ruwa, kowa yana jin kishirwa a ƙasa. Kenan da Balarabe da kare tare da ake shan ruwa, ko kusu ya gudu cikin sahara, da Balarabe yana gudu da kare ana da gangantuwa zai caɓe wannan kusun. Yace wa kunta idza dha'imta ila qarahin sharakta al-kalba fi dhaka al-itar. To sai an ka samu mazhaba ta taso sunanta ash-shu'ubiyya. An gane ko? Ash-shu'ubiyya su ne mutanen da suke cikin daular musulunci, musulmai, amma su shu'ubu ne waɗanda ba Larabawa ba. Sai an ka samu kuma al-qawmiyyatul arabiyya. Ina fata ana fahimta ta. Qaumiyya ta Larabawa, kaga nan ba matsala ne. Ina fata ana fahimta ta. To yanzu nan matsalar da ta taso cikin tarihin daular Abbasiyya, kaga yadda an ka kashe Yahya al-Barmaki, an gane ko, na Atrak da sauransu, sai su ɗauko tasirin yadda su yanzu in ka duba mushkilar da akwai tsakanin Larabawa da Turkiya, ai ba ta yau bace. Ina fata ana fahimta ta. Ba za mu abin ga akwai jawalib kathira, tunda kaga tun kashe Yahya al-Barmaki a wancan lokaci daular Abbasiyya, ai ana rubuce da shi. Ina fata ana fahimta ta. To kuma yanzu gashi daular Uthmaniyyar Turkiyya ta yi yaƙi da ƙasashen Larabawa. To yanzu kuma an zo abin ya rizge. To kaga akwai matsaloli min al-jawanib al-aqdi. Saudiya tana bin janib salafi, Turkiyya tana bin janib sufi. Ina fata mun je min al-janib al-iqtisadi, akwai wajen tattalin arziki, min al-janib akwai bangarori daban-daban daban-daban. To yanzu tun da su Turawa sun fahimci haka, kenan yanzu za a yi? Sai a yi ƙoƙari a motso wannan rikici, a nuna wa sauran ƙabilu musulunci ba addinin Allah ba ne, mamaye su ne aka yi da ƙarfi don saboda a maida su ƙarƙashin Larabci. Kaga da an yi haka an yaƙi ne, an wargaza musulunci kenan, kowa shi kuma addinin gidansu. Na biyu, su kuma Larabawa sai an musu a'a, kan ku yadda da waɗannan mutane, ku yo ta ku qaumiyar arabiyya. Yanzu tunda yanzu in ka dubi ko Filistin, sai a ce qadiyyar filistiniyya arabiyya, qadiyya ta Filistinawa ta Larabawa. To shi masallacin Qudus na waye? Na musulmi ne ko na Larabawa? Ai akwai Kiristoci a cikin Filistin kuma ba ruwansu da wannan masallacin. Akwai Kiristoci a Lubnan, ƙasashen Laraba, akwai Kiristoci wanda ba ruwansu da wannan masallacin. Kenan qadiyyatu Filistin ba arabiyya bace, islamiyya. Shi yasa dole ko cikin littafan tarihi sai sun ɗauko indama dakhala al-arab al-Andalus, sai a ce haba, hadaratul arab wal muslimin fi Andalus, sai a ce haba, kajiya wai hadaratul arab wal muslimin, me yasa ba a ce hadaratul muslimin ba? Kaga waɗannan abubuwan hatta cikin tarihi rubuta su yana da hatsari. To anan abinda nake son in ci shine cewa alqaumiyyar arabiyya, sai Turawa sai suka ga tana da kyau. Kaga na farko in sun ka kawo ta, za su nuna ma Larabawa ku tuho ku haɗa kanku a matsayin ku na Larabawa dan ku ci nasara. Kana fahimta ta? Kenan daga nan sun raba su da musulmin duniya gaba ɗaya. Yanzu ya an ce musulmi sun kai biliyan 2, mutum miliyar 2 musulmi. Ya an haɗa Larabawan duniya, misali a ce sun kai miliyan 300 misali, ko miliyan 400, kaddarta misali da nake bayarwa, kaddarta ba a ce miliyan 500 masalan. To an raba su da mutum biliyan 1 da mutum miliyan 500. Akwai matsala ko babu? Madalla. Abu na biyu, in an kai wannan, kaga an ja musu matsala ko? To abu na biyu, su ko in an ka ba su alƙaumiyar arabiyya, me za a yi musu? An raba su da addini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an maida su zuwa ga jahiliyyar da sun ka kasance can da ita kanta suke, wadda kuma wannan jahiliyyar ba za ta taɓa sa su ci nasara ba. Sayyidina Umar yake cewa nahnu kunna qauman azilla fa a'azzana Allah bil Islam, fa mahma ibtaghayna al-izzata bi ghayrihi adallana Allah. Mu mutane da mun kasance kaskantattu, ma'ana ba mu da ƙarfi, sai Allah ya ba mu ƙarfi ta dalilin musulunci, ba dan yaren mu ba, ba dan muna Laraba, ba dan jinsin mu ba, dan yankin mu ba. Fa mahma ibtaghayna al-izzata, ko fa idza ibtaghayna al-izzata bi ghayrihi, in mun ka nemi wata ɗaukaka ba ta hanyar musulunci ba, adallana Allah, sai Allah ya kaskantar da mu.
Gashi ne yanzu yana faruwa.
To shikenan, to sai suka sa su, shi yasa malaman da suka san abin da suke yi sai suka fara rubuce rubuce. Kaga akwai babban marubuci a ƙasar, kuma malami a ƙasar Misra, ana kiran shi Muhammadul Ghazali. An gane ko? Ba wancan Abu Hamid al-Ghazali ba mai littafin usul fiqh, Muhammadul Ghazali a sunansa, ba wancan Abu Hamid, wanga kuma Muhammad. Shi wannan Ghazali kin mu'asir ne, bai jima da rasuwa ba, ya yi rubutu akan alqawmiyyah al-arabiyya. Sannan kuma Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin ya yi littafi Naqdul Qawmiyyah al-Arabiyya.
Ya kawo shi ke cewa wannan mazhabar da ake son a kawo, ya ce ana son, wato tura sun fahimci wani abu. Idan suka ce za su yaƙi addinin musulunci kai tsaye zai ba su wahala. To ya za a yi su Laraba an nuna musu ai su dawo su haɗa Larabawa don su tunkari Turawa. Kenan sun fahimci cewa su yaƙi Larabawa shine mafi sauƙi da su yaƙi addinin musulunci. Sai a ce musu to su zo su haɗa su yi alƙawmiyatul arabiyya. Shi sa inda ai wannan taro na qawmiyatul arabiyya, kaga sai duk inda balarabe yake zai zo. Kaga cikin balarabe akwai salafi, cikin balarabe akwai mai bin sufi, akwai kirista, akwai drus, akwai masu bin addinai waɗanda ba su da alaƙa da musulunci. To duk sai a taro a ce wai taro ne za a yi na alƙawmiyatul arabiyya saboda a ga yadda za a tunkari ƙalubale da suke fuskanta al'ummar Larabawa. Shi ne haka. Ya za a yi mushriki kafiri za ka haɗa kai da shi ka ce kuma ka yaƙi mushriki kafiri? Mustahil, ba zai yi ba. To wannan yaudara ce. Mai so ya karanta wani littafi na Qadul Qawmiyatul Arabiyya, littafi ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Yace ba a inkarin musulunci tabbas wanda Allah saukar da shi gare shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba larabe ne. Kuma lalle sahabbai waɗanda suka kawo mishi a wancan lokaci a yankin su Larabawa ne. Yace to amma yanzu mutane da dama sun shiga cikin musulunci, kuma kowanne lokaci ai ba Larabawa ɗaya sun shiga musulunci ba, su Bilal sun shiga, su Salman al-Farisi sun shiga, da yawan mutane sun shiga, kuma mutane sun yi musulunci aiki waɗanda ba Larabawa ba. In ka dibi hadisi su Imam Bukhari da Tirmidhi da Ibn Majah da Abu Dawuda ba Larabawa ba ne. Ibn Jarir al-Tabari ba Larabi ba ne, daga Tabaristan ne. Suna da yawa kuma wanda suka yi musulunci aiki. Su Imam Shatibi, an gane ko? To kaga kenan ana son a yaƙi musulunci ne da wannan, sai an ka kirkiro alqawmiyatul arabiyya. Shi yasa dole sai mutum ya nisanta daga wannan, domin in ya zama to ka fifita jinsinka akan addini, to kenan kai ka ganin kimar jinsinka da kabilarka da kuma addini da kake yi da Alqur'ani da sunna, kuma da an kama wannan turba kenan babu mutuncin nasara. To sai rabita ta nawa? Ta uku. Bayan mun yi sai al-ard. Al-ard ƙasa, ka san ita ƙasa da ita Allah ya halicci dan adam. Tana da tasiri. Ko ba haka nan ba ne? Tunda wani juz'i ne da ruhun da jasadun na, to shi jasadun wanga, jasadun, bari mu yi abin nan kan mu ce jasad irin na yan jami'a, jasadun jiki. To shi kuma da bi aka daga kasa ne aka ɗebo kowace, in ka diba mala'iki da zo ya ɗebo daga kowane irin yanki na kasa ya haɗa, shi yasa mutane suka zo da ƙasan mai tsauri da wanda ajja da kaza da kaza da kaza. In ka duba shi yasa ɗabi'o'in mutane kamar cikin hadisi, wani ɗan adam yana da ɗabi'a mai kaushi, wani kuma mai wani da sauƙin ɗabi'a, wani fari, wani toka toka, wani kaza kaza. Almuhimmu dai saboda ƙasa daban-daban aka kwaɓwa aka yi wannan ɗan adam.
Tasirin lokaci.
Tasirin abin nan, tasirin yankin da aka ɗebo mutum. To ƙasa kenan. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turab. Allah ce mu mun ka halicce ku daga ƙasa. Nan ba ana nufin mu aka halitta da ƙasa ba, Annabi Adamu. Fa inna khalaqna aslakum min turab. Domin waɗannan ayoyin dole sai mutum yayi hattara da su. Kar ka zo ka iske an ci a'a an halicce mu daga ƙasa, an halicce mu daga tabo, an halicce mu daga laka, an halicce mu daga mani, an halicce mu daga jini, an halicce mu daga tsoka. A'a, duk haɗa su ne zakai. Annabi Adamu daga ƙasa, Hawwa'u daga haƙarƙari, sauran kuma mutane maniyin nan shine yake zama abin nan mai miki suna. Shi Annabi Adamu ƙasa ta koma ta har ta bushe ta zan kaza, shi kuma dan adam shi ya koma daga mani ya koma jini ya koma tsoka har aka halicce shi ya zan kasusuwa. Sai ka tattara nasoshin, in ba haka ba sai a ce maka can an ce kaza, khalaqal insana min alaqin khalaqnakum min turabin, kuma wani wuri a ce a'a wa laqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun, wani lokaci a ce kaza. To ya zaka yi? Duk sai ka hada su. Annabi Adam shine daga ƙasa, Hawwa daga hakarkari, sannan kuma sauran mutane aka ga wadancan wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idhaman fa kasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sha'ir ya ce khuliqtu min at-turabi فصرت شخصا تعلمت الفصاحة في الخطاب وعدت إلى التراب فصرت فيه كأني ما خلقت من التراب. Malam wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kenan malam karatun mu yau ne ya kamata tun da lokaci ya fara kurewa, sai mu zo mu tashi akan rabita wagga ta uku, a ta uku ne ta al-ard. Tunda akwai ta al-ard, akwai ta al-mu'amala, sannan sai mu shiga zuwa waɗance ya bi idnillahi ta'ala idan Allah ya ba mu iko. Kenan kaga sai ga tasirin ƙasa ga ɗan adam da yankin da ya taso, ga ƴan yankin ka sun faɗi ƙarya, ga abin da Allah ya ci, ga ɗan yankin ku yayi zalunci, wanda an ka zalunta ba ɗan yankin ku ba. To yanzu kaka gaskiya zaka bi ko ɗan yankin ku zaka bi, ɗan ƙasar ka zaka bi ko kaka zaka yi? Za mu zo mu ɗora daga nan mu ga ƙarin hanyoyin da Turawa suka bi wajen yaƙar addinin musulunci.
Kuma don saboda musulmi su farga su san abin da suke yi. Abin da muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, duk da lokaci ya yi mana halinsa. Malam yana cikin tattauna mana matsaloli masu ɗaukan hankali. To muna fatan da in Allah ya kai mu rana ita yau, ranar Juma'a, daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 10, za mu kasance tare da malam don ci gaba da wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci. A abin da aka faɗa na daidai Allah ya ba da lada, wanda kuma aka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya gafarta. A masu kallon mu da sauraron mu, muna addu'a ga wato Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a wannan ƙasa, ya sa da sauran ƙasashenmu na musulmai gabaki ɗaya.
Amin. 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 Amin.
Allah kuma ya sa albarka a cikin rayuwarmu gabaki ɗaya.
Amin.
Abin da ake gaya mana kuma Allah ya ba mu ikon aiki da daidai, wanda yake kuma na kuskure Allah ya ba mu ikon nisantar shi.
Amin. Amin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين. Amin.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين. Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.